Sannan ba zan wuce wannan wuri ba sai mun yi godiya da jinjina ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Muhammadu Buhari, hafizahullah, Allah ƙara mashi lafiya, sa ƙari lafiya, kuma ya ƙara bashi ikon jagorancin ƙasar nan bisa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaro arziki. Da ya karɓi koken al'umma, ya saurari kokensu, ya anshi shawarwarin shugabanni, malamai da kuma ainihin sauran 'yan siyasa, ya janye maganar hidda tallafin man fetur. Wannan muna godiya gare shi. An yi kira tsakani da Allah, ba nuhin adawa ko bakantare ba, damuwar dai da al'umma za su shiga an ka hanga, an kai mai kira kuma ya saurara, kuma an janye wannan tunani na ƙara ma na jaye tallafin man fetur. To muna godiya da mun kai kira ya karɓa, kuma za mu hito mu yaba shi, mai addu'a Allah ya ƙara tsare shi, kuma ya ƙara fahimta da basira, ya ƙara ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya magance mana kowace matsala. Duk abin da zai sa gwamnati ta yi tunanin ƙarin jaye tallafin ga Allah ya jaye mata wannan abin ta samu walwala ita ma, shi muke fata. Ya kai zama kuɗi kun sai suka. Eh, ai hankali insha Allah. To yanzu za mu ga cewa madaukin sarki ya yi magana cewa la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati llahi fasawfa nutihi ajran azima. Allah ce la khaira, babu alkhairi. Wannan la linabil jinsi, la ce wadda ka kore jinsi, tana yin nazba ga sunan ta runguma, kun ba ta runguma suna sai wanda an nikira, wanda bai da alif da lam. Wansib bila fi nabiyyi kullan nakira ka qaulihim la shakka fi ma zakara. Wa in bada bainahuma mu'tarilu fa qul la li abika babgalu. To shine la khaira, la ilaha. Cewa la ilaha duk abin bauta an kore shi gaba ɗaya, jinsi ne gaba ɗaya. Sai an kai mi, an ka tabbatar da Allah, illallah. Don haka wanda an ka kore za a mai nasba, wanda an ka tabbatar a mai rafa. La ilaha illallahu shine illallah. Don haka la khaira, babu alkhairi gaba ɗai, fi kathirin, cikin mai yawa, min najawahum, daga ganawa su mutane, ganawan mutane mai yawanta babu alkhairi cikinta. Allah ya ishara zuwa ga al'umma, haɗuwar da suka yi su haɗa kai don a yi sheri ta yawa bisa ga su haɗa kai su yi alheri. Shi yasa duniya take cikin matsala. Yadda ake ta haɗa kai a yi kuskus, a tace a yi ɗan ɗaki, a tace a yi ‘yan bukka, a kuma a yi ‘yan rumfa, a kuma a yi ‘yan majalisa, a kuma a yi, wallahi da duk inda mun ka zanna kulle alheri muka da duniya ta gyaru gaba ɗaya. To amma Allah ya sai da al'umma ta kuma ya san su. Don haka ya ce babu alheri cikin duk mahi yawan ganawar da suka yi, mitin ɗin da suka yi, ƙulle-ƙullen da suka yi, illa man amara bi sadaqatin, sai waɗanda sun ka gana, sun ka tattauna, sun kai umarni a yi sadaka. Wani na kira wanga mitin ba kusan dalili ba i. To abin da sa na fahimci ni da kai da wane da wane da wane a wannan ƙauye mu dai Allah ya mana sutura. Cikin mu nan kowa ya san kowa, gaskiya ne eh. To wani alheri ne na niyya in yi. To tunda ina son ku da alkhairin nan, shi na kira ku mu zauna mu tattauna. Garin ga muna da matsala ta ruwan sha. Ina son ni in yi rijiya bohol guda uku. To don Allah ina son kuma kowa kai ya kasa ya akalla guda daidai ƙarhin shi. Munan duk mun san junanmu. Wanda ma ya da ƙarhi ko ya ni himma yana iya da ni, amma ni akalla da uku daga so in yi. Sai wanga ce ni zan yi biyu, wanga ce ni zan yi ɗai, wani ce ni ma zan yi ukun, wani ce ni biyar ma zan yi. Sai a haɗu kila a yi rijiya 10. Sanadiyar wannan kiran da kun kai mitin, kowa ta yi. Inda ba kai wannan zaman ba, ko da zuwa kai kaɗai, wani bai da wannan idea, bai da wannan tunanin. To amma a haɗu a kira mutane a ƙulla alkhairi, to wannan Allah ya ebe shi cikin ganawa mara kyau. Wannan ganawa ana son ta. Ko ka kira mitin, ko ku kira mitin, ku haɗu ku gana da niyyar wurin ga ya zama mana hitina, hanya ce ga ta nan ta zama bala'i. Kullum haɗuwa aka yare da manya, maza da mata, ana tuɓa-tuɓai, ana haɗawa kwata ko ana haɗa cikin rami, hanyar ga muna iya gyara ta.
Ni ina so in tsaya ni kaɗai na ni in gyara, amma na ganin alheri ne gare mu mu haɗa, kowa ya kawo abin da za a haɗa mu gyara wa haye, mu yi gadagga, ko mu sa honho, ko mu gina asibiti, ko mu sai magani mu sa asibitin ga, ko mu dibi yadda makaranta ga ta lalace, ko ta addini ce, ta Arabiya ce, ko ta boko ce, ko wace ana ilimi a da mutane. Mu.